Ko ka san da cewa akwai hanyar da mutum zai iya samun kuɗi ta hanyar amfani da Fairmoney application? Fairmoney application, kamar yadda kowa ya sani, Fairmoney application wani application ne wanda suke bada loan. Amma wannan application ɗin, in Allah yadda na kawo muku yadda mutum zai samu kuɗi ta hanyar referrals. A kowane referrals ɗaya da kai za ka samu ₦400. Sai ka yi lissafi, ka yi referral 10 kawai a wannan application ɗin, kana da ₦4,000. 'Yan uwa, ku kasance tare da ni a cikin wannan bidiyo. Idan mutum yana so ya gane kan abubuwan da nake faɗa, idan mutum yana so ya fahimta sosai. Saboda haka 'yan uwa, a shawarce ina ba wa mutum shawara ya nutsu ya kalla bidiyon nan daga farko har ƙarshe ba tare da ya ja ba, idan mutum yana so ya san komai da komai da kuma yadda ake samun kuɗi da wannan application ne. 'Yan uwa, ku danna mu alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna mu alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. A hakan zai bani dama in tabbatar da cewa kuna tare da ni, sannan kuma in Allah ya yarda zan dinga kawo muku bidiyo ya zafafa.
Gaskiya wannan hanya ce mai matuƙar amfani wanda mutum zai samu kuɗi online. But amma gaskiya dole mutum sai ya nutsu ya kula da bidiyon da zan nuna, ko kuma in ce abin da zan nuna a cikin wannan bidiyo ɗin. Abin da nake so na nuna cikin wannan bidiyo ɗin shine kawai mutum zai zo ci Play Store ɗin wayarsa, zai je zai downloading na wani application. Bari nuna muku application ɗin. Idan ka zo kai Play Store ɗin wayarka, za ka zo wajen searching haka, za ka rubuta Fairmoney. Fairmoney. Sannan sai ka danna alamar searching na Fairmoney. Wannan shine icon na application da mutum zai je ɗauko. To wannan shine application ɗin da mutum zai download, zai yi installing. Da zaran ka yi danna Fairmoney, application ɗin ne zai zo. Wannan application ne mai matuƙar amfani sosai da sosai. Wannan application ɗin gaskiya zai baka dama ka samu kuɗi, sannan kuma zai baka dama ka karɓa aron kuɗi. Za ka samu kuɗi ta hanyar referral ne. Bayan ka yi downloading na application ɗin, ka yi installing ɗin shi, za ka zo za ka buɗe Fairmoney. A wannan application ɗin za a buƙaci da kai sign up ne. Da zaran ka danna kan alamar sign up, za ka sa number wayarka wacce kake so ka yi sign up ɗin da ita. Lambobin da kake amfani da su za su iya zuwa ma haka. Sannan sai ka zaɓa number da kake so ka yi sign up ɗin da ita. Yanzu a taƙaice kawai za mu ce 081 64 sai 26, sai mu sa 81 51. To referral code ɗin da mutum zai sa shine wannan code ɗin. Bari mu danna ya ba mu paste. Wannan shine code ɗin. Za ka sa F sai S sai A sai H sai 88. That means F sa F sa 88. Wannan shine referral code da mutum zai sa. Wannan shine referral code da mutum zai sa. Sannan kuma za mu ce apply. Idan muka ce apply, kun ga referral code ɗin ya zauna FSAH88. Sannan ga number wayar mu, sannan ga country, kowa ya sani dama Nigeria da India ne kawai za su yi amfani da Fairmoney. Sannan kaga "What is your phone number?" Sannan "Please use your BVN phone number if possible." To sannan sai ka sa next. To kun kalla, ni da yake ina da account da su, a normal ne kawai zan je na yi login. But amma kai da zaran ka yi next, zai kai ka inda zaka je ka ce inda zaka sa verification code. Za su tura maka da OTP. OTP ɗin da za su tura maka, bari nuna muku irin OTP da za su tura wa mutum. Ina ga shi ya sama ma. Kun kalla OTP da za su tura wa mutum kenan. To da wannan OTP ɗin mutum zai yi amfani sai ya shiga. Da zaran sun tura ma, za su yi automatic ne zai accessing. Sannan za su baka waje da zaka sa BVN ɗinka. Sannan zaka sa BVN ɗinka. To wannan application ɗin, kamar yadda na ce muku, yadda ake samun kuɗi da shi shine bayan mutum ya yi rijista da wannan application ɗin, kamar yadda na faɗa, mutum ya sa referral code ɗin nan. Idan ka yi rijista ka sa da B, idan ka yi ya referring na wani mutum, ya sa BVN ɗinsa, ya sa phone number ɗinsa, a phone number ɗinsa, ya sa BVN ɗinsa, duka ya verifying, to za a baka ₦400. To a muƙaddara ₦400 ka yi inviting, ₦400 ka yi inviting mutum 10, kana da ₦4,000.
Ana biyan ₦4,000 nan kowane ranar Talata. Kowane ranar Talata shine ranar da ake yin biya. A naira dubu, a ce ₦400, kana da mutane akalla mutane 20, kana da 8,000. Ko mutane nawa kake da shi? Mutum 15. A ce ana kai dai, ko mutane nawa kake da shi, ko mutane 50 kake da shi, zaka samu ₦20,000 a wannan tsarin application ɗin. Shi haka yake. Sannan kuma application ɗin na akwai tutorial da zan zo zan yi mana shi akan wannan application ɗin in Allah ya yarda. Tutorial da zan yi akan wannan application ɗin shine yadda mutum zai na samun kuɗi, yadda mutum zai na karɓan aron kuɗi, loan, daga wannan application ɗin, sannan mutum ya yi amfani da kuɗin, sannan kuma ya biya. Za ka karɓa, za suna ba da aron kuɗi daga kimanin abin da ya kama 5,000 ko daga 1,500 ne, na manta. A za ka karɓa zuwa 500,000 za su iya baka aro, sannan kuma za su baka wata 3 ka biya wannan bashi ɗin. Loan ne kamar yadda kowa da kowa ya sani. A yan uwa, mun gode, mun gode sosai kasance tare da mu da kuka a cikin wannan bidiyo. A akwai namban da idan kana so kai, akwai namban da zan ajiye maka a description na wannan bidiyo. Kai amfani da wannan namban ka yi magana a ta WhatsApp. Insha Allahu zan san yadda zan yi.